Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum, ga labaran duniya. 'Yan bindiga sun kashe mutane fiye da 10 a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara ranar Alhamis da daddare. Saudiyya ta ce da gaske take game da tattaunawar da take yi da Iran, wadda ita ce babbar abokiyar gabanta a yankin. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da tagwayen mata 'ya'yan wani basarake a jihar Kwara. Wani matashi wanda ya tsinci kuɗi ya maida yana fuskantar izgili. Ga labaran dalla-dalla. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane fiye da 10 a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara ranar Alhamis da dare. Wani ɗan asalin yankin ya shaidawa manema labarai cewa maharan sun afkawa garin Sakajiki, inda suka ƙona motoci kusan bakwai, ciki har da ta 'yan sanda biyu. Mutumin, wanda muka ɓoye sunansa saboda dalili na tsaro, ya ce har yanzu bai yi magana da 'yan uwansa ba da ke Ƙauran Namoda saboda katse layukan waya da aka yi. Sai dai ya ce sun samu labari daga waɗanda suka samu fita daga garin zuwa Gusau, babban birnin jihar, cewa mutum 12 ne aka kashe tare da ƙona shaguna masu yawa. Gwamnatin Zamfara a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta katse layukan salula da zummar katse hanzarin 'yan fashi da ke zaune a dazuka masu garkuwa da mutane. Daga baya an buɗe layukan a Gusau. Su ma jihohin Neja da Kaduna da Katsina da ke yankin sun ɗauki irin wannan matakai. Saudiyya ta ce da gaske take game da tattaunawar da take yi da Iran, wadda ita ce babbar abokiyar gabanta a yankin. Ministan harkokin wajen Saudiyya, Yarima Faisal bin Farhan Al Saud, ya faɗa wa jaridar Financial Times cewa akwai fahimtar juna a tattaunawar da suka yi karo na huɗu kuma ta yi tasiri. Bambance-bambancen da ke tsakanin Saudiyya, wadda galibin 'yan ƙasar 'yan Sunni ne, da kuma Iran, wadda Shi'a suka fi rinjaye, su ne suka ruruta rikici da ake fama da shi a yankin na tsawon shekaru. Masu sharhi sun ce tattaunawar neman sulhun ta baya-bayan nan tsakaninsu ta nuna cewa ƙasashen a shirye suke su kawo ƙarshen tashin hankali a yankin. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da tagwayen mata 'ya'yan wani basarake a jihar Kwara, Oba Samuel Adelodun. Kazalika maharan sun yi awon gaba da masu yi musu hidima uku, kamar yadda kakakin 'yan sandan Kwara, Okasanmi Ajayi, ya tabbatar ranar Juma'a. Ya bayyana waɗanda aka sace ɗin a matsayin direban sarki mai suna Kunle da mai tsaron lafiyarsa Lawrence Abiodun da kuma 'yar aikin gidan Bukunmi Akanbi. Gidan talabijin na Channels TV ya ambato basaraken da ke ƙaramar hukumar Ekiti yana cewa an sace 'ya'yan nasa ne ranar Alhamis. A cewar Mr. Ajayi, mutanen na kan hanyarsu ta zuwa Oba Ayangulu kafin 'yan bindigar su ɗauke su. Wani matashi matuƙin babur mai ƙafa uku ɗan ƙasar Liberia wanda ya tsinci kuɗi ya kuma mayarwa wata hamshakiyar 'yar kasuwa na fuskantar izgili da barazana daga masu ƙalubalantar abin da ya yi. Emmanuel Tule, ɗan shekara 18, ya mayar da kuɗin kimanin dala 50,000 bayan ya ji mai kuɗin, Musu Yanse, na cigiya a gidan rediyo. Tullo, wanda ya daina makaranta a aji ɗaya na ƙaramar sakandare sannan ya shiga tuƙin keke don neman abin rayuwa. Abokansa sun yi ta masa izgili lokacin da babur ɗinsa ya ɓaci a kan babbar hanya, inda suke cewa bai kamata ya mayar da kuɗin ba. Tulle ya ɗauki kuɗin ne a naɗe cikin wata jakar leda, inda ya miƙa wa wata 'yar uwar mahaifinsa ta adana kafin ya yi cigiyar Mr. Yancy a gidan rediyo. 'Yar kasuwar ta bai wa ɗan keken wasu kuɗi da wasu kaya, ciki har da wani abu da ya ce zai bai wa kakarsa. Tulle ya ce an yi masa barazana a lokacin da ya je taron murna A gidan Mr. Yancy. Na dawo gida sakamakon yadda a cikin dandazon mutane wasu sun ƙullace da ni saboda na dawo da kuɗin, har ma suna musguna min, saboda haka a wannan lokacin ina buƙatar kariya. Matashin ya ce 'yan kaɗan ne cikin abokai suka ji daɗin abin da ya yi. Sai dai duk da haka ya ƙi barin tsangwamar da musgunawar su sa shi nadamar abin da ya yi. Tule yana kiran abokansa 'yan tasi da su maida duk wata tsintuwa da suka yi saboda ba su san menene zai kasance gobe ba. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Liberia ta jinjina wa matashin kan gaskiyarsa.
Labaran duniya na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.